Gwamnatin Jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Gwamna Nasir Idris ta ƙaddamar da rabon tirela 120 na takin zamani tare da irin masu inganci ga manoma a faɗin jihar, domin ƙarfafa noman damina na shekarar 2026 da bunƙasa samar da abinci. Da yake ƙaddamar da shirin a birnin Kebbi, Gwamna Nasir Idris ya bayyana cewa wannan tallafi na daga cikin manufofin gwamnatinsa na inganta harkokin noma, rage wa manoma tsadar kayan noma da kuma ƙarfafa samar da wadataccen abinci a jihar da ƙasa baki ɗaya.
Wayannan trailers da ake gani ga sunan, ba su kenan, trailer 100 ne. Wayannan an fishe su ne a sample saboda mutane su gani, su ga cewa wannan takin gashi an kawo, kowa ya gani. Kuma kanhunan da an ka sai takin zamanin na ya ba mu tabbaci, a rubuce ya rubuto muna cewa ba za su yadda wasu mutane suna yi musu ɓatanci ga kasuwancinsu ba. Mu ma a matsayinmu na gwamnati ba za mu yadda wasu mutane suna yi muna ɓatanci ba. An raba takin zamani, mutane su je su nemo ƙasa ko su nemo wani abu su sa cikin takin zamani, su yi suna bidiyo suna cewa ga takin zamani gwamnati da ta raba, ga shi nan ƙasa ta a ciki. Mu ba mu kai ƙasa ba, ga taki nan, ga kanhun ne mai kanwani yana nan. Kada a siya.
Shirin zai amfanar da kimanin manoma 120 a sassan jihar. Gwamna ya jaddada cewa za a raba takin da sauran kayan tallafin noma kyauta tare da tabbatar da cewa sun isa hannun manoma da gaskiya ba tare da karkatar da su ba. Ya kuma yi gargaɗin cewa duk wanda aka kama yana sayar da ko karkatar da takin zai fuskanci hukunci kamar yadda doka ta tanada. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da saka hannun jari a fannin noma ta hanyar samar da kayan aikin zamani, tallafawa ban ruwa da kuma aiwatar da shirye-shiryen da za su ƙara yawan amfanin gona da bunƙasa tattalin arzikin manoma. Al'ummar jihar sun yaba wa wannan shirin, suna mai bayyana cewa zai taimaka wajen rage tsadar noma, ƙara yawan amfanin gona da kuma inganta wadatar abinci a jihar Kebbi da Najeriya baki ɗaya. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.